Kana tare da Yunusa Ma'azu, mataimakin mai bada umarni na shirin Labari Na.
Na'am. To yau an yi ni cikin jimamin rasuwar ɗaya daga cikin jaruman shirin na Labari Na. Shin wace ce ita wannan?
Eh, matar sarki, wato Fulani kenan na cikin shirin Labari Na, Fulanin sarkin gabas. Wallahi ita ce Allah ya yi wa rasuwa bayan ɗan gajeruwar rashin lafiya da ta yi fama da shi.
Na'am. Idan aka ce matar sarki a shirin Labari Na, wace ce ita? Ya sunanta, sannan 'yar ina ce?
Eh, Fulani, ita ce Fulanin gabas kenan. Eh, 'yar Niger State ne, kuma ina kaman Kwantagora. So daga nan ta fito. Wallahi ta ɗan yi fama da rashin lafiya wanda gajeruwa ce, bai daɗe ba kuma Allah ya mata rasuwa yau da yamman yau. Gobe ma za a yi mata jana'iza insha Allah.
A ina ta rasu?
Ta rasu a nan gidansu, nan garin su nan Niger State.
Na'am. Kawo yanzu wani hali kuke ciki, musamman ku 'yan uwanta wanda kuke harkar sana'ar fim da ita a daidai wannan loto?
Wallahi mun shiga cikin alhini, yanzu haka ma muna cikin alhini, saboda duk wanda zai kirawo ka zai faɗa maka cewa mutuniyar kirki ce, tana da haƙuri, irin kowa ma haɗuwan da ya yi da ita na ƙarshe akwai ɗan abun al'ajabi da ya ta bari. Zai ce ai kaza ma ya faru kafin mu rabu, kaza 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 da sauransu.
Kamar kai, wane irin abu za ka iya tunawa a haɗuwar ku ta ƙarshe da ita?
Wallahi haɗuwar mu ta ƙarshe da ita, mun gama shooting Labari Na kenan ta tafi. Bai fi sati 2 zuwa 3 ba, zan yi wani rikodin wani talla, na kirawo ta a waya, sai take ce mini, "Yaya, wallahi bani da lafiya, amma gashi na ɗan samu paralyze ne ma." Kuma tana Kano lokacin, take cewa ga ta nan ma za a kai ta gida can garin su. Za su je za ta nema magunguna da sauransu. Na ce to Allah Ubangiji ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya. Muka rabu a haka, kuma muna ɗan gaisawa sama sama. Daga ƙarshe dai sati 2 da suka wuce wayan ma ba ta samu ta yi shi sosai. So kawai yau kuma sai ga kira daga gidansu cewa Allah Ubangiji ya yi mata rasuwa.
Na'am.
To wallahi wannan al'amari ya ɗaga mana hankali sosai sosai.
Na'am. Wane irin abu za ka iya tunawa musamman lokacin da kuke aiki da ita wanda ba za ka taɓa mantawa da ita ba?
Ai akwai abubuwa da yawa. Saboda idan ta yi abu, aka yi sin ta yi abu, sai ta zo za ta ce mini, "Yaya, yaya, wannan abun da na yi yayi ko kuma a sake?" Zan ce mata yayi. Za ta yi abu, wallahi komai yadda abin yayi hankalinta ba zai kwanta ba, sai ta tambayi mutanen da suke wurin, "Na yi ƙoƙari? Eh, na yi ƙoƙari. Wane kaza, na yi ƙoƙari." Wallahi duk wannan abun ne nake ɗan tuttunowa, saboda irin ita mutum ce ta mutane.
Na'am.
A dai set ɗinmu da muke aiki da ita, kowa nata ne, wallahi tallahi.
Daman da Labari Na ta fara koko dai ta daɗe a masana'antar ta Kannywood?
A'a, ba daga Labari Na ta fara ba gaskiya. Ta ɗan yi su Kwana 90 da suwaye da sauransu kafin Ali Gumzak, director Ali Gumzak shi ya kawo ta Labari Na.
Na'am.
Lallai shi ya kawo ta Labari Na, kuma ta zo ta ba da nata gudunmawan ita ma.
To me saƙonku ga makalla fina-finan Hausa a Najeriya bisa wannan rashi da kuka yi?
Wallahi dai mun yi rashi sosai daga mu har 'yan kallon. To kuma muna ƙara jajanta wa 'yan uwanta da kuma har masu kallon ma da kowa da kowa. Muna kuma fatan Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makomanta, Allah ya yafe mata kurakuranta.